Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu da Jasawa. Ana faɗan haka? Ya haɗa mu da ‘yan uwanmu masu albarka a wannan gari mai albarka, garin Jos, garin da zuciyata take ƙaunar wannan gari sosai. Ɗazu nake faɗa ma malaminmu Doktor, nake cewa duk sanda na zo garin nan sai na ji cewa me yasa ba na zuwa da yawa, saboda farin ciki da natsuwar da ake samu a ta haɗuwa da ‘yan uwa masu albarka. Allah ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Mus'ab bin Umair na gidan amininmu, ɗan uwanmu Alhaji Ibrahim Abdullahi B akan abubuwan da yake na tallafa ma al'umma da ciyar da addini gaba, ya ƙara ma arziki albarka. Mace ta gari. Wannan shine taken karatunmu ko laccanmu ta yau. Mace ta gari, jumla wacce ta haɗa ɓangarori guda biyu, mace da kuma nagartarta. Nagarta wani abu ne da ƙwaƙwalwa ke so, zuciya take sha'awa, idanu ke jin daɗin gani, kunnuwa ke jin daɗin sauraro, baki yake jin daɗin buga misali da nagartar mai nagarta. Nagarta duk inda ta bayyana tana samar da natsuwa da farin ciki. Tana sanya abokan zaman managarcin bawa su samu natsuwa da walwala da kwanciyar hankali cewa bakinsa ba zai cutar da su ba, ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa ba za su cutar da shi ba. Dukiyarsu amintacciya ce a wajensa saboda akwai nagarta ta ɓangaren amana. Za su samu natsuwa, ba za a haɗa baki da shi a cutar da su ba saboda ne saboda nagarta. Nagarta wacce mace ta gari take fata ta samu ita ce nagartar da uba yake sha'awar a ce ɗansa ya samu, ɗa yake sha'awar a ce ya fito daga tsatson masu nagarta. Wa kana abuhuma salih. Nagarta abu ne da kake ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ya azurta ka da mace ta gari, domin ne samun mace ta gari na haifar da natsuwa da kwanciyar hankali. Shi yasa Allah da yake bayani akan tagomashi da ni'imomin da ya ma Zakariya sai ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Ashe ni'ima ce Allah ya baka mace ta gari, wacce za mu tattauna akan ta yau. Nagarta tana sanya bawa zuri'arsa ta zama abin sha'awa, saboda ya san cewa daraja ce, martaba ce a cikin al'umma a ce zuri'arka ta siffanta da nagarta, saboda ne a duniya da lahira duka za a ci gajiyar nagarta. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum ko dhurriyyatihim wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Shi yasa daga cikin abin da mai cikakken hankali yake yi lokacin da ya kai shekara 40 shine mene? Ya dinga lizimtar addu'a da tsayuwar daka akan tarbiyyar ‘ya'yansa da iyalansa da zuri'arsa domin su miƙe. Wa wasainar insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan ko karhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah, sai ce ne wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Daga cikin sifofin bayan Allah nagari akwai tsayuwa wajen ƙoƙarin samar da 'ya'ya da iyalai masu nagarta domin su zama abin sha'awa, su yi addu'a, su yi tsayuwar daka, su yi duk abin da ya kamata wajen samar da nagarta. Shi yasa masu hikima suke cewa daga cikin addu'o'in da ya kamata bawa ya lizumta, ko da shekararki 7 ne yanzu, ko da shekarar ka 10, baka ma fara tunanin me aure ba, to tun yanzu ake roƙon Allah mata ta gari. Tun yanzu kike ya kamata ki ta roƙon Allah miji na gari, saboda tasirin waɗannan ɓangarorin a wajen rayuwar mutum. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya nagarta, nagartar aiki, nagartar tunani, nagartar mu'amala, nagarta ta imani, ya sanya su a matsayin ma'aunin da ake gane waye mai nagarta a cikin mutane. Shi yasa a ƙur'anance nagarta ba ita ce kawai ka kabbarta sallah kai ta sallah ba. A'a, tasirin sallar a wajen akan tunaninka, akan maganganunka, a gidanka ina nagarta take. Ba alarmanci kawai da karatu ba, a'a, ba a gidanki sanya hijabi da shikenan, a'a, sanya hijabi ɗaya ne daga cikin siffofin nagarta wanda ya kamata a gani a ƙas a babin mu'amalarki da mijinki, a babin tarbiyyar ƴaƴanki. Laysa albir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Wannan ayar ta markaɗe maka ma'anar nagarta, har wasu daga cikin malaman Ƙur'ani suke cewa ai wannan aya ma'auni ce da take da ya kamata kowa ya ɗora kanshi a kan sikelinta domin ya gane nauyinsa. Da ni mai magana da ku masu sauraro, ga wasu abubuwa da yawa da Allah ya kirgo, sai ka auna kanka a kai. Walakin albirra man amana, cikakken imani, ya nauyin imanin ka yake? Man amana billah wal yawmil akhir, da imani da ranar tashi alkiyama. Imani da tashi alkiyama ba kawai ke ce na yi imani ba, a'a, a gani a kas. Shin ɗabi'unka yana nuna kayi imani da cewa akwai hisabi? Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal kitabi, qur'ani, wan nabiyyin, abin da suka zo da shi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin Allah nawa kika ji, hadisai nawa muka ji, muna aiki da su, muna amfani da su. Allah ya dinga zayyanowa har ƙarshe ya ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama, ciyarwa da taimakawa da taimakawa, wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's. Ina meye nauyinki a babin haƙuri? Abin nufi da sikeli ko ma'auni shine ki yi ma kanki adalci ko in ma kaina adalci. Babu kuma gaskiyar da ta kai faɗa ma gaskiya gaskiya, faɗa ma kai gaskiya. In zo misali in ɗauki takarda, wannan shine self assessment kenan. In ɗauki takarda in rubuta imani, in rubuta imani da Allah, imani da ranar tashar kiyama, Qur'ani, haƙƙin Qur'ani a kaina, hadisan manzara masu sarrafa, ciyarwa, sadaka, kaza da sauransu. Kowanne ki bashi maki 5 5 5 5 ko 10 10, ki haɗa. In kika gama sai ki fitar da average, ki ga me kike tunanin inda wani zai yi makin rayuwarki nawa zai baki.
To sai ka ga ina ne kake da deficiency, ina ne kake da tasgaro, ina ne kake da tawaya, sai ka gyara. Allah ya ce ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun, ma'ana wa ula'ika humus salihun, waɗannan su ne masu nagartar gaskiya. To wannan jama'a ɓalli ne, ɓangare ne na mace ta garin nan da ake magana, za a yi magana a kanta. Mace a nan abin da nake kyauta zaton masu shirya lacca sanin suke nufi matar aure suke nufi ko? Duk da lafazin kila har wacce ba matar aure ba ma za ta iya shiga, tunda ba mata ta gari aka ce. Mace, mace kuma mace mai aure, mace mara aure. Ko a taƙaice ala ayyati hal, addinin musulunci ya girmama mace, ya martaba ta, ya kimanta ta. Kafin musulunci mace ba ta kai a ɗaga ido a kalle ta a babu kimantawa da martaba a cikin al'umma ba. Mace ta kai ga ana ƙirga ta a lissafa ta a cikin kayan gado wanda za a raba, har ta iya fadawa a cikin gadon ɗan mai gida idan ya rasu. Ma'ana sai ɗan mai gida ya gaji matar babansa kuma gado. Har sai da hasken musulunci ya bayyana, ya ayyuhal ladina amanu ya la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Saboda yadda al'umma ta ɗauki mace da wani kallo na uku ahu da rashin darasawa da martabawa, ta kai ga idan aka yi wa mutum haihuwar ‘ya mace sai a daina ganin shi a majalisi ko majalisar fira. Saboda ne? Saboda kunyar abin da ya same shi, saboda jin nauyi, saboda za a ƙirga shi a matsayin waɗanda ba su da baya, waɗanda abin kunya zai yi saurin ziyartar wannan zuri'a. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. In ka san larabci sosai, in ka kalli kalmar kadhim, za ka fahimci me yasa aka yi amfani da ita domin a yi depicting ko a ɗauko maka hoton tafarfasar zuciyar wanda aka yi mahaihuwar. Zuciyar tana ambaliyar fushi, yana ƙara dannewa, kamar zai yi hauka, kamar zai yi sumbatu, kamar zai yi kamar abubuwa da yawa. Wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yalbisuhu fi turab ala sa'i ma yahkumun. A lokacin da zai ki halartar majalisin da suke fira, yana can yana ta tunanin wai me zai yi, ayumsikuhu ala hunin, wannan haihuwar da ake masa, to shikenan zai haƙura da wannan abun kunyar, ya mata wani ruko na rashin kimantawa da martabawa har lokacin da mai faruwa za ta faru su raba gari, ko kuma an yarda su hufi turab, ko zai je ya turbuɗe ta ne a bayan a cikin turbaya. Shi yasa har suke da wata magana cewa suke cewa, wai haƙuri in na ga shayi bana haƙuri. Allah saka da kai. Suke cewa duk wanda aka yi masa haihuwar ya mace yana da surukai guda uku, amma mafi martaban surukuta, mafi darajar siriki shine na ƙarshen. Sirikin farko suka ce ba'lun yura'iha, mijin da zai aure ta ya kula da ita shine sirikin farko, shi suka fi jin haushi. Na biyu, khidrun yukinnuha, ɗakin da za a ɓoye ta. Shi yasa wasu da cikin malaman tafsiri suke cewa Ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Daga cikin fasarorin wannan lafazin shine a batar da mace, a sanya ta a wani kurkuku a cikin gida, ba ta fita, ba a jin labarinta. Kaga ta zama wata dabba kenan da za a sa a keji. Siriki na uku, sirikin farko miji, siriki na biyu wane? Ɗaki. Siriki na uku shine qabrun yuwariha. Yace wa khairu, suka ce wa khairul ashab alqabr. Sirikin da zaka fi natsuwa da shi, wanda ka san an ci an cinye an gama kenan, shine kabari, shine am yadusuhu fi turab. Wannan shine halin da mace take ciki kafin zuwan musulunci. Banu Isra'ila da wasu daga cikin Larabawa, ko al'ada mace take yi, sai a kafa mata wani tenti, wani ɗan ɗaki a can gefen gida. Lam yu'akiluha wa lam yusharibuha, ba za a ci abinci da ita ba, ba za a sha abin sha da ita ba, za ta zo majalisin fira ba. Saboda ne? Saboda tana wani yanayin da ba ita ta ɗora ma kanta ba. Amma musulunci ba da ya zo, wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna. Musulunci da ya bayyana, sai martabar mace da ƙimarta ta haskaka sararin samaniya, aka zama da aka mai da ita ya abar alfahari. Wata rana Aisha radiyallahu anha tana zaune a cikin gidanta, sai wata mata ta shigo da 'ya'yanta guda biyu 'yan mata, ta nemi agajin sadaka na abin da za ta ba su. Sai Aisha radiyallahu anha ta ɗauko dabino guda biyu, a wata riwaya guda uku, ta ba su. Riwayar da ta ce dabinon ƙwaya biyu ne, sai aka tabbatar da cewa mahaifiyar 'yan matan sai ta ɗauki dabino ɗaya ta ba wannan, ɗayan kuma ta ba wancan, ita bata ci ba. Sai abin ya burge Aisha har ta riƙe wannan labari da manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama ya shigo gida sai take ba shi labari. Akwai darasi a nan kafin mu ci gaba, tunda da mata muke tattaunawa. Ashe mace ya kamata ki riƙa taskanta labaran yininki da abin da ya faru. Idan mai gidanki ya shigo, ki riƙa ba shi labarai. Kar ki zauna kamar alhubus a busan kamfani ya ba labari. Ƙwarai, Aisha radiyallahu anha, ku duba kisoshinta. Annabi sallallahu yana shigowa sai ta ce yau kaza, yau kaza, yau kaza. A cikin gida ne take, amma kuma ga labarai da yawa. Haka ake so. Kuma wani labarin ma za ki har haɗa ne ki ƙera shi ya fito da su. Yasa ku koyi yadda ake ba da labari. Kina yi kina kurɓan shayi, kina jan ra'ayi, kina abin nan, ba wai kittis kamar ruwan sama far an gama labarin minti 1 sai ki ja shi minti 7. Kana ji to ai da ake kaza. Mun fahimta? Kuma kina ba da labarin, karki damu ko kin yi minti 5 bai yi comment ba. Yana cin abinci, yana santin abincin da ke girka, yana jin labarai. Ya kamata. Da gaske mace ta riƙa ba mijinta labari wani abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ga dai hadithu Ummu Zar, hadithi mashhuri. To kai kuma algafata mana, ka riƙa ba da listening ears, ka riƙa ji din. In ka ji ko da ka labarin bai da wani ban sha'awa, ka nuna ya burge ka, a to ya aka yi kaza, ya aka yi, wanda ya kamata ki. A taƙaice, Aisha radiyallahu anha da ta ba manzon Rahama sallallahu wannan labari, sai hadisi ya fito. Kaga ashe cikin albarkar ba da labarin ke. Sai manzon Rahama sallallahu ya ce duk wanda aka jarrabe shi da waɗannan ‘ya'ya mata ya kula da al'amarinsu, kunna lahu sitran min. Dan Allah, an martaba mace ko ba an martaba ta? Ashe idan na samu ɗaya mace, murna zan yi, saboda ga wata ƙofa da zan samu kusanci da aljanna ta samu. Mun fahimta? A riwayar da aka ce dabinan guda uku ne, Da ta ba ta dama ɗaya, ta ba ‘yar ta hagu, ta ɗauki dabinan uku, na uku za ta kai bakinta, sai wanda aka fara ba ta cinye, sai ta ce, "Mama, a ƙara." Sai ta ɗauki ɗayan, sai ta tsaga, sai ta ba ta rabi. Uwa, wannan ke ce ba, wannan ita ce martabarki, wannan ke ce mai wannan matsayin, ke ce mai wannan zuciyar da aka cika ta da tausayi da jin ƙai, wanda tausayinki da jin ƙanki ya kai ya ishi mutanen anguwa, ya ishi mutanen gari, inda kin iya isar da shi ga al'umma. To, a nuna ma mace bambanci tsakanin abin da yake jahiliya da musulunci, har sai ta kai ga a babin ayyuka na alkhairi babu bambanci a addinin musulunci tsakanin mace da namiji. Shi yasa sai Allah ya ce mene? Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Min dhakarin aw untha, mace ko mun fahimta? Saboda haka a mu gane irin kima da martabar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana a matsayin na mata, domin mu san yadda za mu mu'amalanci wannan ni'imar, mu gode ma Allah subhanahu wata'ala ta ɓangaren bayyana nagarta a cikin rayuwa. Mace ta gari, inda zan tambayi ɗan uwa masu albarka, wace ce mace ta gari, me za ku ba da amsa? Na'am, ba laifi za a ba da amsa. Wace ce mace ta gari? Na'am? To, ga wata balarabiya ce, allati idza nazarta ilaiha kaza kaza, waccan ka kalle ta za ta burge ka, za ta kaza, za ta wa idhibta anha hafizatka, in ka baka nan ta kiyaye ka, ta kiyaye maka dukiya da sauransu. To, mun ji wannan. Wata amsar ba wannan ba. Allah saka da alkhairi. Ita ce wacce take ajiye abu inda ya kamata. Logical answer, ma'ana tambayar amsa takaitacciya amma wacce take kama ƙwaƙwalwa. Allah saka alkhairi. Na'am, wacce take zama sila ko sanadi na zaman lafiya da walwala da farin ciki a gidanta. Mun karɓa. Na gaba. Na'am, wacce take ɓoye sirri. Haka ne. Na gaba. Na'am, mene? Husnul mu'amala, wacce take kyautata mu'amala. To, Allah ya saka alkhairi hajiya. Duka yana da alaka da abin da aka ambata a baya. Abin da yasa na nemi ku ɗan tofa albarkacin bakinku shine lokacin da kuke ba kanku da kanku ansa, to yana sa ita mai wacce ta ba kanta ansa ko ta ba da ansa ta auna kanta, ta auna ɗabi'unta, ta auna rayuwarta, sannan kuma kun ji da kanku me ake nufi da mace ta gari. Ma'ana, ashe abin da yake bayuwa zuwa ga ma'anar mace ta gari ba wani koyayyen abu ba ne, ba wani sabon abu ba ne. Saboda haka ashe ba a tsammanin za mu faɗi wani sabon abu, sai dai ne abin da aka sani ɗin a yi aiki da shi, a ƙara riƙe shi hannu biyu. Wannan shine abin da ake buƙata. Duka waɗannan ma'anoni da siffofin da aka ambata tabbas yana da alaƙa ta kai tsaye da mace ta gari. Masu hikima suke cewa duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ɗan adam da mace ta gari, to haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya kintsa masa alkhairai waɗanda ba su da iyaka. Wannan hikimar tasu ai fassara hadithan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama suke yi. Daga cikin irin waɗannan hadisan Ya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Ki ji yadda aka baki kima, ke yanzu ana ƙirga ki daga cikin mafi darajar kayan alatu da daɗin rayuwar duniya. Ya ishe ki abin alfahari a ce natsuwar da za ki bayar, da tarbiyyar da za ki bayar, da walwalar da za ki bayar, za ta yi ma liman tasiri, za ta yi ma malam mai ba da karatu tasiri, za ta yi ma sarki tasiri, za ta yi ma gwamna tasiri. Za a ga tasirin nagartarki a cikin 'ya'yanki. Idan aka rasa nagartar wannan, wani zai iya zama alƙali. Mutane nawa ne aka sani rayuwarsu ta zama a karkace saboda karkacewar iyalansu? Mun fahimta? Saboda haka ki zama maɓuɓɓugar alkhairi a cikin al'umma wacce za ta zama sanadiyyar a walwalar waɗanda suke tare da ke, kuma waɗanda suke da haƙƙi a kanki. Matakin farko shine mijinki. Banda waɗannan abubuwan da duk kuka sani wanda ake faɗa a ce kyakkyawan ɗabi'a kaza kaza, to ya kamata mu faɗi wasu jawami'ul kalim, wasu dunkulallun kalmomi waɗanda za su zama mana madubin da kin ɗaga kai ko kin yi tunani za ki tuno su. Daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci waɗanda suke bayyana ɗabi'un mace ta gari, abubuwa guda uku. Su ne waɗanda malaman ilimin alaƙar ma'aurata da zamantakewa suke kiransu thalathu alifat fil alaƙati zawjiyya. Alifun guda uku waɗanda suke da alaƙa, suke da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar aure da bayyana nagartar mace. Alifin ta farko al-ihtimam, alifin ta biyu al-ihtiram, alifin ta uku al-ihtiwa. Al-ihtimam, al-ihtiram, al-ihtiwa, dukansu alif ne ko? To waɗannan alifin ɗin guda uku suna matsayin duwatsu uku na murhu ne da ake iza wuta a kai. Ba kya ganin tukunya mai kafa biyu ko mai kafa ɗaya, sai mai kafa uku ko? Abin nan al'afafi thalatha ke. To waɗannan su ne ginshiƙan da suke bayyana ginshiƙai masu muhimmanci waɗanda suke nuna nagartar mace a cikin gidan rayuwar aure a matsayinta ta matar aure. Wannan so mun taɓa ne kafin mu zo mu ji na gaba insha Allah. Al-ihtimam, matar da take muhimmantar da abin da ya cancanta a muhimmantar da shi. An baki dunkulalliyar kalma. Ɗazu wata baiwar Allah ta ce daga cikin ma'anar mace ta gari wacce take aje abu inda ya kamata. Wannan yana daga cikin al-ihtimam. Kun ga wannan kalmar ta al-ihtimam tana shiga lunguna da ɗakuna da zaurukan da ba ka tunani a wajen nagartar mace. Ma'ana, me ya kamata ki bashi muhimmanci 70%, me ya kamata ki bashi 10, me ya kamata ki bashi 7, me ya kamata ma bai kamata ya ci lokacin ki ba. Gwargwadon yadda kika raba nambobi ga abubuwanki a cikin awa 24, gwargwadon yadda nagartarki a rayuwar aure za ta bayyana. Idan kika ɗauki abin da ya kamata a bashi maki 10 a cikin 100, kika bashi maki 90, to rayuwar aurenki za ta karkace, nagartarki za ta karkace daidai gwargwadon tasgaron da aka samu. Idan a awa 24 ki kallon fina-finai ne ya fi ɗaukan muhimmanci, aka fi ɗaukan shi da muhimmanci, ko kuma fira da majalisa da barin tarbiyyar 'ya'ya da barin kula da miji da kaza da sauransu, to haka yau da kullun, yau da kullun sai ki ga tunaninki da kwakwalwarki Ta koma akan abin da shi kake yi kullum, kuma sai ƙwaƙwalwar ta karkace zuwa wannan abin wanda ba shi ya kamata a bashi muhimmanci ba. To a tsakaninki da miji kuma, miji ya fahimci akwai muhimmantar da al'amarinsa, akwai kimanta shi, akwai martaba shi, akwai darasta shi. Wannan ba ƙaramin abu ba ne da yake nuna nagartar mace, yake fisgo zuciyar miji ya sanya ya samar da wasu igiyoyi na zukata da zumunci da martabawa tsakanin ma'aurata. Na biyu shi ne al-ihtiram, girmamawa. Babu wata rayuwar aure, babu wata nagarta a duniya da za a kira ta nagarta. Babu wata nagartacciyar mace wacce za a same ta a ce mutumiyar kirki ce kuma ba ta girmama mijinta, babu a duniya, ba a yi ba. Kamar yadda ba yadda za a yi ka zama namiji a ce babu tausayi a cikin al'amuranka, sai dai a nemo maka wani suna. Mun fahimta? Duk wani mijin aure a duniyan nan da a zuciyar shi babu tausayi, to a nemo masa wani suna, ba miji ba. Duk wani namijin da bai iya tsayuwa akan hidimar iyalansa, to ya nema ma kanshi wani suna, amma ba miji. To haka ita ma mace, daga cikin manya-manyan siffofinta ta girmama miji, ta yadda shi ne jagoran wannan tafiya ko wannan jirgin ruwa na rayuwar aure. Shi yasa idan muka lura ko a al'adance, Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ma kowa a responsibilitinsa ko aikinsa a rayuwar aure daidai abin da yake da alaƙa da siffarsa. Yanzu kun ga namiji, daga cikin abin da ke tabbatar da jarumtan namiji shine iya kashe kuɗi. Ƙwarai da gaske a hidimar gida. Duk namijin da bai iya kashe kuɗi a rayuwar aure a hidimar gida, to ba namiji ba ne. Me ake nufi? Kashe kuɗi a inda ya kamata lokacin da ake buƙata. Ga buƙata ta taso amma a ƙi, to ba namiji ba ne. Amma mace ba ta da jarumtar kashe kuɗi, in ka ga an samu to ɗaiɗaiku ne, ba wannan ita ce asifar as-sa'ib al-ghaliba fi nisa. Shi yasa mace za ta iya ɗaukar kuɗi ta baka a matsayin kyauta, kai kuma ka ɗauki kuɗin da ta baka kai muku cefane. Ba haka kuke yi ba? Ko wasu daga cikin ku. In yanzu ka ba mace ragamar cefane, za ka ga ga kuɗin fa a wajenta, ba wai babu ba ne, sai ka ji tana wallahi na gaji da kashe kuɗi, saboda zuciyar ba a gina ta akan ta kashewa. Kai ko baka ce ka gaji da bayarwa ba, amma ta ce ta gaji. Kai kuma a tambaya da safe da rana da kaza kaza kaza, kullum kana bayarwa, saboda me? Ar-rujula fil infaq. Ku kalli lafazin Qur'ani: ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Malaman balagar Qur'ani suke cewa ar-rijalu da aka ambata, to wannan mazantakar da jarumtar mazantaka tana da alaka da wa bima anfaqu min amwalihim. Shi yasa in baka ciyarwa yadda ya kamata, kar kai mamaki idan an raina ka. Mun fahimta? Domin fi sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu, wanda bai da shi ba a ce to ya shafa gemunsa ba, a'a, falyunfiq mimma atahu Allah, shi ma dai ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Mu dawo abu na uku, shine al-ihtiwa. Al-ihtiwa wani logical and emotional statement ne da yake da alaƙa da zuciya, amma kuma tasirinsa yana bayyana. Asalin alihtiwa shine ka buɗe hannunka sanda ka ga masoyinka yana tahowa, Me yasa zai zo wajenka? Yana sa ran nan natsuwa take. Shi kuma a ina zai sa ƙirji da ƙirji ne zai haɗu, ma'ana zuciya da zuciya, sai hannaye su rungume juna, an yi ihtiwa'in juna ke. Lokacin da ake wannan, ai zuciya tana isar da saƙonni. Kai nawa ne, ke tawa ce. Kai nawa ne, na yadda da yadda kake, koda kana da wasu deficiencies, na yadda da kyautar da Allah ya bani ta samunka. A nan ne nake samun natsuwa, a wajenka nake samun kwanciyar hankali, mutuka raba. Duk wannan alihtiwa da rungume juna na da wannan ma'ana. Shi yasa masana zamantakewar aure suke cewa daidai gwargwadon yadda ake samun waɗannan abubuwa aure, daidai yadda ake ba zukata dama su riƙa tattaunawa tsakaninsu. Mun fahimta? Ba wannan ba ne topic ɗin, topic ɗin mace ta gari. Mu dawo. Akwai wasu abubuwa guda shida ko bakwai masu matuƙar muhimmanci a gurguje saboda yanayin lokaci, waɗanda suna daga cikin abubuwan da idan mace ta auna kanta a faifansu za ta iya fahimtar nagartarta, za ta iya ƙara karsashi da himma wajen samun nagarta. Ko shakka babu, ba a raba tsakanin jini da tsoka, ba a raba tsakanin numfashi da rai, ma'ana ba a raba tsakanin nagarta da addini. To ina ma nagartar take in babu addini? Bayan da za a ce ga wani mutumin kirki ne kaza kaza komai ya ji, amma bai da addini. To wani an ayi kirki ta tahaddath, wani kirki kake ma, an ayi salahin ta tahaddath. Yasa da manzon Rahama sallallahu yake mana bayani da sharhin abin da ke fisgo zuciyar namiji ya tsinkar masa da miyau ya ji yana son mace, ya faɗi manyan abubuwa guda haka: jamaliha ko kyanta, hasabiha, kasancewarta 'yar dangi da social status da sauransu. Na uku, dukiyarta. Sai ce amma faghfar bi zati din taribat yadak. Ka nemi mai addini, ka nemi mai tarbiyya, ka nemi mai nagarta, a nan ne alkhairi yake. Shi yasa ina ba masu neman aure shawara, duk yadda ƙyallin mace ya kai ƙyalli, duk yadda matsayinta ya kai matsayi a cikin mutane, wallahi idan babu nagarta tare da ita wacce ta bayyana gare ka, to kar ku haɗa hanya. Aure da zamantakewar aure ba a karan kanka kai da matar take karewa ba, tana gangarawa ta yana so cikin zuri'arku da 'ya'yanku. Kuma wannan nagartar ita ce take tabbata. To da me mace za ta yi alfahari da kyau bayan ba ta da hannu a cikin kyanta? Ha, da abin da za ki alfahari, abin da bayan taimakon Allah tsayuwarki shi ya samar da wannan abubuwa, nagartarki da tarbiyya da addini, wannan shi ne kike da hannu. Amma hanci da ido da ke ma haka kika ga kike da shi kamar yadda mutane suka ga kina da shi. La naqata laki fihi wala jamal. Ba ki sanya aka kika yi hanci, kika yi ido, kika yi, ba wanda ya sani ya kai zama dogo, ka zama siriri, ka zama kaza, ba ka da hannu a ciki. Saboda haka me abun alfahari a kai? Kayi ka ji daɗi. Fa bi dhalika falyafrahu. Da me za ka yi farin ciki? Da addini da tsarkin zuciya da sauransu. Wannan shine abun alfahari. Kin fito daga babban gida, ha, to ki faɗa mana ya aka yi lissafi, wani table aka zana aka buga kika faɗo a da'iran gidan babban gida? Ba ki da hannu a ciki. Mun fahimta? Amma me kike da hannu a kai? Gaskiyarki, harshe mai tsafta, farar zuciya, kaza kaza. Wannan shine ke da hannu, shine abin da za a miki tafi a kai kuma a jinjina miki. Mun fahimta? Saboda haka na ɗan taka birki ne an na ambaci addini, saboda ba za mu riƙa ambatan shi ba, saboda shi ba ma a iza wuta ne in ba da shi ba.
Haka ba sai an ambata ba. Akwai wasu siffofi wanda aro su na yi asali daga wajen malaman management, malaman communication, malaman tsare-tsare da al'amura na rayuwa da kamfanoni da sauransu. Duka suna ambatan waɗannan abubuwan, amma ni sai na hange su a babin nagartar mace. Kamar yadda muka sani daga cikin hikima, duk lokacin da ka ji wata ƙa'ida dunkulalliya, to kar ka daskarantar da ita, ka riƙa zagaye da ita a kowane ɓangare sai ta maka amfani. Wannan a wajen malaman kimiyyar tattalin arziki da kasuwanci da tsare-tsare na samu, amma kuma gashi a cikin nagartar mace. Sun ambaci abubuwa guda shida ko bakwai, sai na haɗe su a kalma guda ɗaya. Kalmar ita ce CLAPTET. CLAPTET abbreviation ne, ma'ana C da L da A da P da T da E da T, ko CLAPTET. C ta farko, ko C dama ɗaya ce a kalmar, shine communication skills. A mahangar aure, mahangar nagartar aure, ina communication skills ɗinki ke matar aure? Nagartarki dole ta bayyana ana. Communication skills yana da babi ne mai faɗi. Ya kike magana? Ya kike isar da saƙo? In kina neman abu daga wajen mijinki, ya kike nema? In kaza, in kaza, in kaza. ‘Ya'yanki da suke tare da ke, ya suke kallon bidiyo ko odiyon maganarki da tattaunawanki da mai gidanki sanda kuke tattaunawa? Suna naɗa, suna recording. Harshenki gajere ne ko mai kauri ne ko dogo ne? Zaribatul lisan ce ko saliqatu? Zaribatul lisan, idan Larabawa suka ce zaribul lisan ko zaribul lisan, mai bakin reza. Ba a san wannan matar. Daga cikin abubuwan da suke rage ma mace kima a wajen miji, suke taɓa nagartarta, wallahi harshe. Kuma daga cikin abin da yake ma zuciyar namiji ɗaurin minti shine ki iya magana. Iya magana. Iya magana. Lafazi ne taƙaitacce, amma sai a san a masa wani ado mai daɗi wanda zai akwai maganar da idan ana maka sai ka rufe ido sanda kake ji, ba wai a zahiri a ga ka rufe idon ba, zuciyarka tana da idanuwan da sai sun rufe kansu saboda daɗin saurare. Amma wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, kuma ku je da su maganganu masu daɗi. Amma dai mu riƙe wannan communication skills da magana, wallahi tana da tasiri. Na sha yin shari'ar aure barkatai wanda wani zai ce da ta faɗa min wata magana yau wata 7 kenan na kasa manta da wannan magana, tana ƙwarzanar zuciyata. Ɗaya daga cikin falasifa, wannan Socrates, abin nan Socrates kenan ko, yana da wata mata da ta shahara da kakkausan harshe. Yana ce ma almajiransa, kun ga wannan matar tashi, in ji shi, yake cewa daga cikin abin da zama da ita ya koya min shine na koyi haƙuri da dattako saboda ta sanadiyarta, saboda kaushin harshenta. Wata rana suna zaune a majalisi da ɗalibansa, ana karatun falsafa da abubuwa da sauransu. Tun daga nesa sai ta zo tana surutai marasu daɗi. Can ta zo da, ashe ta zo da wata buta ta ruwa, kawai sai ta zubo masa. Sai ya ce, haba, ai arna, tun da na ji tsawa na san ruwa zai biyo ba. Mana tsawar magana kenan. Saboda haka daga cikin abin da mace ya kamata ta gwanance a kai shine iya magana.
Muryarki ta yi ƙasa da ta mai gida. Sannan content ɗin abin da ke ciki, ai akwai muryar da ƙasa ƙasa take, amma kuma batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Mana azaba ce a cikin magana, bakar magana ce, amma kuma an yi ƙasa ƙasa da murya. Ban so in tsawaita, akwai maganganun faɗa da yawa a babin communication skills ɗin nan, amma dai ina so in ba mu mabuɗin ne, ku sai ku buɗe ku shiga ɗaki. Abu na biyu shine L, leadership skills. Suna faɗan wannan a harkar kasuwanci da idara da management da sauransu. To ke a babin aure, a babin nagarta, akwai abin da ke ce leader a kai, kar ki yadda ki zama a sahun baya. A wajen nagarta akwai nagartar da namiji ya kamata ya siffanta da ita, akwai nagartar da mace ya kamata ta siffanta da ita, akwai nagartar da suke tarayya, akwai nagartar da ita ya kamata ta zama jagora. Wannan skills ne da ya kamata a ce ta zama jagora a ciki, kuma kar ta yadda ta zama a sahun baya a ciki misali. Wannan ɓangare na biyu yana da alaƙa da kalmomin can guda uku, alifin guda uku na alihtimam. Ki san me ya kamata ki muhimmantar ki zama jagora a kai, ki san me ya kamata ki ba shi lokacinsa da damuwarki. Abin da ya shafi abincin gida, abin da ya shafi kulawa da tsaftar gida da me da sauransu, wannan leadership ne na mace a cikin gida, ita ce jagora. Shi yasa duk da miji shi ne ke kawowa, amma in ya shigo zai tambayi kuna da abinci, me kuke da shi, saboda nan ke ce jagora a wannan babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya shigo gida tambaya yake, hal indakum min ta'am, akwai abinci? To me ake tunani daga wajen jagora a wannan babu? Ta ce eh gashi. To leadership skills ɗin nan, shin kina da jagoranci a wajen iya abinci da iya ƙaddamar da abinci da iya yin abin da ya kamata a yi? Idan babu sai ki koya. Ba lokaci ba ne da za mu riƙa tattauna cewa a yi girkin nan ma ba wajibi ba ne ba. Jama'a ku fahimci wani abu. Duk lokacin da kuka ji a rayuwar aure ana yawan tattauna kaza ma ai ba wajibi ba ne, to ba a shirya zama ba. Abu na biyu, duk lokacin da kuka ji ma'aurata suna tattauna ke ya kamata ki fara yi sannan in yi, a'a kai ya kamata ka fara yi, a'a duk ba a shirya ba. Da gaske. Amma ka zo ana tattauna to ai girki ma ba wajibi ba ne, ai ma kaza ba kaza ba. Wata mata suna magana da mijinta, sai ya nemi wani abu a wajenta, ba na iya tunawa, sai take cewa ai a mazhaban Shafi'iyya al-Imam Shafi'i ya ce wannan ba wajibi ba ne, ita za ta bi fiqhu kenan. Shikenan ya ce oh wannan shine ra'ayin Shafi'i a wannan matsalar, ta ce eh ƙwarai da gaske, ba dama. Sai can da yamma sai ta ce da Allah ina so mu je kasuwa. Ya ce ai sai dai ki nemo Shafi'i. Kun gani ba tifo ba jira ake wai datsan datsan yi in ma rayuwa ba ta tafiya haka. Ba ni gishiri in baka, a abu ne da aka gina a mutunta juna. Shi yasa kun taɓa jin sahabban manzara masu sallan wani ya zo ya tambaye shi, ko wata mata sahabiya ta zo ta ce ya Rasulullah, shin girki wajibi ne akan mu? Muna so mu zo majalisinka mu ji hadisi mu yi kaza kaza, to girkin da muke a gidajenmu yana cinye mana lokaci, ya Rasulullah ya ɗauke mana mu ma mu zo mu ji hadisi. Sai ma kissoshi maƙil masu yawa waɗanda suke tabbatar da hidimtawa da girkawan da abin. Shi yasa ina ba mata shawara, Ko kina da masu aiki a gidanki masu girki, to karki yadda ya zama ba kya sa hannu a cikin girkin. Kun san dalili? Kamar shekara 22 ko da ɗaya da suka wuce, na taɓa karanta wani report da aka yi daga Germany wanda yake tabbatar da tasirin girkin mace ga zuciyar mijinta. Da gaske? To Allah gafarta malam, ba malam ɗin ba. An maka girki kai ta santi, sai ka tuna Larai ce ta yi mai aikin gida. To, yanzu za ka yaba ma Larai ko za ka yaba ma ita uwar gida? Larai. Mun fahimta, amma in mai gida ya san kina taya Larai yi, to ai akwai hannunki a ciki. Mun fahimta? Akwai tasiri wajen muna son girki. Saboda haka in hannunki baya taɓa girki, to ke ma kina dining, yanda mai gida ya ga abincin ke ma haka kika gani. Fahim fihi sawa. Mun fahimta? Haka ya kamata mu fahimta. Ga kissar hadithin Jabir radiyallahu anhu a karmakalla a Ghazwatul Ahzab, kissa mai daɗi wacce kissa ce wacce take cike da darussa ga nagartan mata, amma bari mu ɗan kalli wasu ɓangarori a ciki. Jabir radiyallahu anhu, lokacin da ake haƙa ramin Khandaq a Madina, kissar da duk muka sani, an zo an tarar da wani dutse aka kasa fasawa, sai aka nemi taimakon manzara masu salama, shugaban jarumai. Sai Annabi sallallahu ya taso wanda zai yi, sai Jabir saboda sanin manzon Allah sallallahu ya kalli fuskar shi, sai ya fahimci akwai yunwa tare da Annabi sallallahu. Hasali ma a sha Annabi sallallahu ya daura dutse ne a cikinsa saboda ya samu ƙarfi. Kwana uku huɗu ba abinci. Take a nan sai Jabir ya ce, ya Rasulullahi, ai min izini in sauri in je gida. Annabi ya bashi izini. Yana zuwa ya zo ya samu matarsa ya ce, hal indakum min ta'am, kuna da abinci? Sai ta ce masa, eh, muna da ɗan wani kullu da zan iya yin biredi da shi, sannan akwai wata ƴar tinkiya kaza kaza. Sai ce alhamdulillah. Kaga tana da leadership a wajen skills, ita ce jagoran sanin meye a gida. Sannan ita za ta yi leading shirya abinci yanzu. Sai ya ce, to ga hannun da Annabi sallallahu yake ciki da sahabbai. Sai ta ce, to ka gayyato mana Annabi sallallahu, sai dai kar ka ba mu kunya. Akwai darasa da yawa, ba lokaci da ambata. Sai ta ce, kar ka ba mu kunya, in ka je faɗa ma Annabi sallallahu ka gayyato shi ne shi da ɗan tsirarun sahabbai, saboda abin bai da yawa. Sai ya ce ba komai. Yanzu ita ce leader a wannan babin, kaga tana bashi instruction, umarni, amma umarni kyakkyawa, kuma ya karɓa saboda abin da ita ce leader a kai. Saboda haka kuma maza, abin da mace ce leader jagora a kai, ku bar mata ta faɗa, sai a samu hanya mai ɓullewa. Jabir radiyallahu anhu sai ya zo wajen manzara masu salam, sai ya raɗa ma manzala sallam magana cewa, ya Rasulullahi, an ɗan shirya ɗan abinci kaza kaza, amma kai da ɗan sahabbai biyu uku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya ma'sharal muhajirin wal ansar, ya ku mutanen Makka da Madina, albishirunku, Jabir ya shirya mana abinci. Jabir ya rasa ya zai. To Annabi sallallahu ya yi shaida, ya ce fa hayya hala, ku tattaro mu zai. Kun san su nawa ne? 1000. Mutum 1000. Da suka zo, Jabir ya shiga gida, sai ya faɗa masa, ya faɗa ma matarsa halin da ake ciki. A lafazin riwayan sai ta ce, bika bika, irin kamar kai kana da matsala, ka kasa yin abin da ya kamata, ya ba za ka faɗa ma ɗan sassa kaza kaza, ya za ka yi haka? Nan ma akwai darasi. Darasin shine lokacin da ake cincida juna akan wata manufa guda ɗaya, To ai ma juna uzuri in wani lafazi ya fito daga bakin da ba asali an san babu raini a ciki, abin a kai ga nasara. To sai Jabir ya ce, wallahi fa ba haka ba ne, ni fa raɗa masa ma na yi kaza kaza. Sai ta ce, Annabi sassana ya tambaye ka ya adadin abincin yake? Sai ya ce, eh, na faɗa masa. Sai ta ce, a to ai ba matsala, karama ce da mu'jiza za su bayyana. To kafin Jabir ya taho, Annabi sallallahu ya ce, ka je kai sauri ka faɗa mata cewa kar a sauke, kar a fara gasa biredi sai na zo, kar a sauke tukunyan nama sai na zo. Annabi sallallahu bi abi wa ummi yana zuwa, da ya zo sai ya shiga gaba, yana zuwa ya ce, ina tukunyar farfesu ko nama? Aka nuna masa, fa basata fihi wa barak, sai ya yi tofi a ciki kuma ya yi addu'a. Ya ce, ina kullu? Aka ce gashi. Sai shi ma ya tofa mai miyau mai daraja mai albarka. Kai, Allahu akbar. Duk sanda nake karanta wannan hadisin, dama da bakin kama miyan ya fada. Allah ya azurta mu da cetonsa. Ya tofa miyau ya addu'a. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗi wata kalma, ita ce dalilin da yasa na kawo wannan kissa. Sai ya ce da a faɗa matar Jabir ta nemo wata wacce za ta taya ta kwaɓa kullu. Me karatun a nan? Ashe ita ce me yi. Yanzu da aikin yayi yawa ne sai aka nemi 'yan agaji a kicin. To aka dinga kwaɓa kullu, ana gasa biredi, ana abin nan, sai da mutum dubun nan ana. Jabir ya ce, uqsimu billah innahum laqad akalu hatta taraku, sai da suka ci suka bari. Saboda me? Albarka ta shigo. Saboda haka mu fahimci muhimmancin hidimtawa a gidan rayuwar aure. Mu koma kalmominmu, lokaci ya matso. Leadership shine L ko? So sai A, adaptability. Dole ne daga cikin nagartan ma'aurata ko mace ta gari ta zama a shirye take ta zama adjustable, za a iya adjusting ɗinta. Lokacin da kake neman aure, ba wai kana neman mace da ta iya haɗa komai ba ne, a'a, ba kina neman mijin da ya haɗa komai ba ne. Ki nemi mijin da zai iya canzawa zuwa yanayi mafi kyau. Ka nemi matar da za ta iya canzawa. Ba kafaffe wanda in ya kafe wacce ta kafe ba a canza ta san da rabiya ba. Amma wacce za ta iya karɓan canji, za ta iya faɗa mata ta gyara, za ta iya wannan, na daga cikin manya-manyan alamomin nagarta. Kuma daga cikin abin da ake kuka da shi akan mata shine an faɗa mata, an faɗa mata ta ƙi ji, kaga ba ta da adaptability kenan, ba ta da wannan nagarta. Saboda haka mu auna kanmu a wannan babu. A gurguje, sai P, problem solving skills, ya zama akwai damar ko iya magance matsala idan ta faru. Daga cikin abin da maza suke buƙata a wannan zamanin, hangen nesanki, natsuwarki, tsaftataccen tunaninki wajen kawo mafita a duk lokacin da mijinki ya yi tabo. Amma ba za ki iya kawo mafita ba idan ba a samu alifin na farko kina ɗaukan abubuwa da muhimmanci ba. Kun ga alaƙa tsakanin abubuwan dai da are well amalgamated, a markaɗe suke. Matan manzara masu sallama sun bashi mafita da shawarwari akan abubuwa da yawa, ya karɓa. Matan sabon manzara masu sallama sun bayar, an karɓa. Ga kisoshi nan dai da yawa waɗanda suke nuna cewa ita ƙwaƙwalwar mace ƙarin ƙwaƙwalwa ce, inda mai nagarta ce, ƙarin ƙwaƙwalwa ce ta tunani ga mijinta in ya san abin da yake yi. A daidai wannan gabar kuma yana da kyau mu ja hankalin kanmu mu maza, ana yawan ba mu shawara sai mu riƙa raina tunanin, saboda muna ganin cewa Su wasu daga cikin mata tunaninsu koma baya ne, kaza kaza. In ka dinga dakushe tunanin matarka, to ba za ta ji ƙarfin ta riƙa baka shawara ba. Allah ya sa mu dace. Sai T ko shine abin nan, teamwork and organization. Yawa, ya kasance akwai yin abu tare. Wannan yana iya yin haka yana nuna cewa mace tana da nagarta, shi ma miji. Wannan yana da cikin manya-manyan ɗabi'u, nagartar da take kusanto da tsakanin zukatan ma'aurata su biyu a tsakaninsu, idan aka samu yin tunani tare, yin aiki tare, wanda asali ma kalmar azzawaj ko kalmar azzaujiya take bayuwa zuwa ga wannan ma'anar. A gurguje sai E, emotional intelligence. Emotional intelligence, dole ne ki zama nagartarki ta bayyana wajen fahimtar damuwar mijinki. Yana cikin matsala, yanzu fira yake buƙata, a'a, yanzu abu mai sanyi ya kamata in kawo mai ya sha, yanzu kafar shi zan kama in matsa, yanzu kaza, duka wannan tunani. Me ya jagora a wannan babin? Zammiluni, zammiluni. Wallahi inna Allah lan yukhziya, wallahi lan yukhziyaka Allah abada. Emotional intelligence Khadija ta yi amfani da shi. Da ba a lulluɓe manzan rahama sallallahu, ba a kula da shi, zai ruga ya zo gidan domin samun natsuwa. Da yawa daga cikin mazaje yanzu suna gwammace su zauna a majalisa ne saboda ɗumamar yanayin cikin gida. To ke ki zama wajen ki za a zo idan ana cikin damuwa, kamar yadda manzon rahama sallama ya koma wajen Khadija lokacin da ya samu firgici. To da ta zo wajensa bayan ya shigo, me ta yi masa? Daga cikin emotional intelligence da ta yi amfani da shi su ne kalmar farko C, communication skills. Wallahi lan yukhziyaka Allahu abada. Kai ɗin nan mai irin siffofin nan, a ba dai kai ba, ai kai dan gatan Allah ne, ai kai kaza, ai kai kaza. Ina lafazzanki ga mijinki lokacin da yanayi ke ɗumama, a wannan yanayin da rayuwa ta yi tsada? Kullum cewa abin da ake kawa mu baya isan mu, mu maneji muke yi, ka duba Tabawa, ka duba Hadiza, ka duba kaza, yanzu kwanan nan ma keke napep mijinta ya sai mata, yanzu kwanan nan sun gina sabon gida. Mu malaman tarbiyyar rayuwa suka ce ba yadda za a yi ki samu farin ciki a rayuwa in dai kina gwama rayuwarki da rayuwar wasu. Kuma yanzu da yawa daga cikin damuwarmu, wani kaga wani yayi tagumi, wallahi ba fi sati ba nike ji wani babban mutum mai dukiya da abin nan, damuwarsa yanzu wani abokinmu jiragen shi guda uku, ni har yanzu ban yi jirgi ba. Kaga yanzu tunaninsa yanzu bai yi jirgi ba, kaga wahala ta aure shi. Duk lokacin da kake tunanin wane fa, wane ni ban yi ba, ni ban yi ba, to an samu matsala. Ki riƙa tuno da wance tarbiyyanta, wance mutuncinta, yanzu wance ƴaƴanta sun haddace Qur'ani, ni har yanzu nawa nan ne. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wance kaza yarta ta gama digiri kuma hafizar Alqur'ani, wance kaza, wance gidanta ba a zagi, wannan shine abun ko. Amma wance wardrobe ɗinta wallahi a cike yake kaza, to ta yi ta sawa ta zama albasa. Ke ki sanya mari zuciyarki rigar nagarta. Wannan shine abin da yake. Mun fahimta? T ta ƙarshe ko clapted T ɗin ta ƙarshe ita ce time. Time. Da kulawa da lokaci. A babin nagarta, me tasirin lokaci a cikin al'amura? Shi ma babi ne mai faɗi. Daga cikin abin da ke nuna nagartarki, duk abin da ya kamata a yi shi yanzu, kar a bari sai an jima. Duk abin da ba yanzu ya kamata a yi shi ba, to kar a yi shi yanzu. Da yawa daga cikin mata suna kasa ganewa. Abin da kika nema a wajen mijinki ba baya so ya miki ba ne, amma lokacin da kika tambaya ne ba lokacin sa ba, ki kula da time ba.
Har hawayen nan da Allah ya muku baiwarsa, akwai lokacinsa, akwai inda ba lokacinsa. Akwai inda ya kamata ku bari baiwar ta fito a yi hawayen, akwai inda in kika bari hawaye ya fito kin bata tsallanki da rawarki da tsalle ne ake cewa kuma. So mu iya gane time, yaushe ya kamata, me ya kamata, kamar yadda baiwar Allah ta ce yin lokaci, yin abin da ya kamata a yi da sanya shi a wajensa. Abin da zan rufe da shi, lokaci ya gangaro, muna fuskantar Ramadan. To ya za a yi nagartar mace ta bayyana a wannan lokaci mai daraja mai albarka da za a shiga? Za ki iya kasa nagartar mace ko shirya wadda za ta yi mace ta ɓangarori biyu zuwa uku. Na farko, akwai abin da ya shafi aiki na jiki, akwai abin da ya shafi aiki na zuciya, akwai abin da ya shafi tsakaninta da miji, akwai abin da ya shafi tsakaninta da 'ya'ya, akwai abin da abubuwa da yawa. Amma zan fi mai da hankali a cikin minti 1 ko 2 wajen bayyana nagartar mace yadda za ta bayyana wajen hidimta ma ma'abota azumi, wajen girka musu abinci da abin da ake shiryawa na buɗe baki. Har sai ki ga cewa kamar baki da lokaci, ki wuni kina girki, ki wuni kina abin nan, yaushe kika samu lokacin karatu? A'a, shakuruminki, kina hidimta ma masu azumi ne. Kuma abin da kike yin nan, in namiji ne zai zo yayi, ba za a yi buɗe bakin ba. Wata rana in ɗan fasa sirri na, a ƙasar waje ba Najeriya ba, ana irin shirin buɗe bakin nan awa 10 wani abu kafin buɗe baki. To har da mai hula a wajen shirya buɗe bakin, abun buɗe baki. To ni dai daga ƙarshe na bari ne, na ce to in kun ƙarasa na abin nan. Amma ku sai ku ga Allah ya ba ku jarumta da dagewa wajen abin nan. Mu kuma muna da jarumtar, amma ba ta wannan ɓangaren ba. To albishirinku, aljanna take jiran masu hidimta ma ma'abota azumi. Amma da sharaɗi, ki riƙa yin niyyar neman yardar Allah lokacin da kike girke-girke. Kada ki riƙa yi da niyyar wannan dai bari mu yi mu sauke nauyi, bari mu yi, a'a, ki yi da niyyar neman yardar Allah. Abu na biyu, a nagartar mace tana bayyana wajen tunasar da mijinta mabukata, ƙawaye ne da 'yan uwa waɗanda ya kamata a tallafa musu, da yin fi ƙudu sa'atin min sa'atin, ko ƙanƙantarta. Nagartar mace har wala yau tana bayyana wajen duk da hidimar da take yi, amma zuciyarta ba za ta riƙa tafasa. Kun san akwai masu ɗabi'ar idan abubuwa suka yi musu yawa, to sai ka ga ɗabi'unsu sun canza. To nagartarki ta zama ala watiratin wahida, duk da hidima da kike yi, amma kuma ke ce mai murmushi, ke ce mai magana mai daɗi, ke ce mai kaza, ke ce mai kaza, ke ce mai kaza. Nagartarki har wala yau ta bayyana wajen taya mijinki neman yardar Allah. Idan ya kai ga cewa ba za a iya shirya abinci a ba mabukata ba, to ki yi ƙoƙari ko da mutum ɗaya ne a wannan ranar ya ci abincinku a babin sadaka. Ko da mijinki bai tuno ba, ki yi wannan, kin kyautata ma kanki, kin kyautata ma mijinki. Babin nagarta babi ne mai faɗin gaske, a babi ne da duk in ka ɗaga idonka ka kalli gabas da yamma za ka hango abin da ya kamata ka siffanta da shi, kuma za ka fahimci cewa nauyinka a babin nagarta baya yawa. Har yanzu kana buƙatar ka ƙara nauyi, ka ƙara auna kanka a babin nagarta, kuma ka riƙa kallon waɗanda suka fi ka nagarta domin ka yi koyi da su. Nagartar tunani, nagartar zuciya, nagartar ido, nagartar harshe, nagartar mu'amala, nagartar ɗabi'u, har ka zama abin buga misali wajen nagarta. Duk wanda ya siffanta da wannan siffar, to.
Babu shakka zai zama ɗan gata a wajen Allah. Ula'ika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'da sidqi alladhi kanu yu'adun. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da nagarta, ya azurta mu da samun yardarsa, ya azurta mu da mata nagari, mu ma ya sanya mu mu zama maza nagari, kamar yadda manzon Rama sallallahu ya ce khairukum khairukum li ahli ko li nisa'i wa ana khairukum li ahli. Sannan kuma daga cikin kar'in tuya in manta da albasa, daga cikin inda nagartar mace ke bayyana sanda za a yi mata kishiya. Ƙwarai ko ba haka ba, da gaske. Amma shin kuna so mu auna nagartarku da wannan ma'aunin ko bai kamata ba? Ya kamata? Za a iya aunawa idan reaction ɗin mace bai wuce misali ba. Idan ɗan tafarfasan zuciya ne da ɗan zumbara baki da ɗan harara kaɗan haka da ɗan in duk ba su wuce wannan ba. Amma in suka kai auno maganganu marasa daɗi da me da sauransu, to da rashin mutunci da abin nan, to babu nagarta a wannan. To kuma duk wacce ta yi haka, to ta gane cewa har yanzu ba ta da nagarta a wannan babu. Kuma cikakkiyar nagarta ita ce ke haɗa kowane ɓangare. Mun fahimta? Nake zan rufe da wata kisa mai ɗan sanya murmushi da na ambaci maganar kishiya. Wani magidanci ne, suna fira da matarsa, sai take ce masa, ni ko ina so in tambaye ka. Ta ce, me tambayar ki? Sai ta ce, sai ce, tsakaninka da Allah mata nawa ka so bayana banda ni, mata nawa kake so banda ni? Sai ya ce, bi qadri sha'ri ra'si, ina son mata daidai gwagwadon gashin kaina. Ya mata laifi ko bai mata laifi ba? To bai mata laifi ba. Can bayan wani lokaci sai gashi ta zo tana sumbantan kansa. Ya aka yi? Daranta ya ɓaci ne, sai ta tuno ashe shi kanshi bai fitar da gashi kwata-kwata. Mana mai sanko ne irin sankon gaba ɗaya, saboda haka bai son kowa banda ita ke. Saboda haka ga malamai ga limamai, mata nawa kuka so bayan matan ku? Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.